Mijin Matacciya, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai ƙunshe da vegetables a ciki da kifin gwangwani, sannan ga soyayyen ƙwai a kai. Zama yayi ya bashi a baki, ya ci ya ƙoshi, sannan ya je ya kai shi da kansa. Daga nan ya juyo gida, domin kamar ko da yaushe yau ma yana da inda zai je. Tunda ya fita bai samu dawowa ba sai misalin ƙarfe 10 saura na dare. Yayi mamaki sosai da ya ga wai idon Aryan biyu a wannan lokacin bai yi bacci ba. Yana ganin shi ya ruga da gudu ya rungume shi, yana riƙe da report card ɗin shi a hannu. Ɗaukar shi Khalil yayi yana karɓar report card ɗin. Fuskar shi ce ta faɗaɗa da farin ciki da fara'a, har ya kai bakin shi kan goshin Aryan yayi masa kiss. Yaron kirki. This time around baka yarda Suhail ya ƙwace maka first position ɗin ba. Kayi ƙoƙari. Zan yi maka duk abin da kake so, kaji? Me kake so? Kwantar da kanshi yayi jikin kafaɗar uban, sannan a hankali ya ce, "Mommy." To Aryan, to Aryan ɗin Daddy. Tare da saɓe shi a kafaɗar shi. Ya wuce bedroom ɗin shi ya ajiye shi saman gado. Shi kuma ya fara ƙoƙarin rage kayan jikin shi. Bayan yayi wanka yayi shirin bacci. Yana zaune saman rug da Aryan kan cinyarsa yana bacci. Umma Barira ta kira waya tana tambayar ko suna tare da Aryan, domin ta shiga ɗakin sa bata gansa ba, kuma baya wurinta. Niyyar tsokanar ta yayi ya ce, "Umma, baya wurina, ni nan ni kaɗai ne." "To sai ku bazama neman sa, domin ni ma baya tare da ni." Umma kenan, kin gan shi nan yana bacci, hira ma muke yi yayi bacci. Ai ma yayi ƙoƙari da har ka dawo ka same shi ido biyu. Shi da kafin ƙarfe 8 wani lokacin yayi bacci, amma yau ya ɗan taɓa baccin rana, wuni yayi yana bacci. Ina jin shi yasa bai yi na daren da wuri ba. Ai nima na yi mamakin ganin idon shi biyu lokaci da na dawo na shigo. Ina ruwan mai gida? Katse wayar yayi yana dariya. Shi ba ma dan yayi wa Aryan alƙawari ba, da ya tura su umra shi da Umma Barira. Babu abin da zai ce da ita sai godiya, domin tana tsananin ƙaunar gudan jinin nasa. Ko ita ta haife shi sai haka. Abinda Hajiya mahaifiyar shi zata yi masa, shi Umma Barira take yi masa. Duk tsawon lokacin nan da ta ɗauka tare da su, shekara da shekaru, ba zai iya cewa ga laifinta ba. Kullum cikin tattalin su shi da yaronsa take. Cikin ɗakin shi ya kai Aryan suka kwana tare. Bayan kwana 2 da yi wa su Aryan hutu makaranta, Khalil ya sa Umma Barira ta shirya kayanta da na Aryan, shi ma ya shirya nasa suka nufi Gombe, domin shi ma ya ɗauki hutu a ofis ɗin shi. Tunda suka je Gomben ma bai zauna ba, kullum cikin karɓar baƙi yake da yawon gaishe da ƴan uwa da abokan arziki. Duk wasu dangin Hajiyarsu da dangin Abbansu sai da ya je ya gaida su tare da yi musu rabon masu gidan rana. Kwanan su 3 a Gombe ya ɗauki Aryan suka tafi Jos wurin iyayen Ramlat. Shi a hotel ya sauka bayan ya kai Aryan gidan su Ramlat. Sai dai kullum yana zuwa gidan domin ya duba Aryan ɗin. Har ga Allah yana jin daɗin irin yadda Ummi ƙanwar Ramlat ke kula da Aryan, sannan duk ita ce ke wahala da sintirin kai shi gidajen ƴan uwa. Har gobe iyayen Ramlat ba su daina kwaɗayin sake haɗa shi aure da ita ba, amma shi ba zai taɓa iya auren ta ba. Da ace zai iya, to da ya aure ta, ko don kulawar da take yi da ɗansa. Kwanan su 2 a garin Jos, daga can suka wuce Calabar, babban birnin jihar Cross River, domin ya fahimci Aryan yana son ya je ya ga ƴan uwan shi, wato yaran Khalil, cousin ɗin shi. Kwanan su 1 da yini ɗaya. A daren ranar suka tashi suka nufi babban birnin New York. Kamar yadda ya saba duk lokacin da suka tafi hutu shi da Aryan, yakan samu lokaci sosai ya zauna tare da yaran su yi ta hira, yana bashi labaru na ban dariya da nishaɗi da tatsuniyoyi kala daban-daban. Hakan ba ƙaramin sake ƙara musu shaƙuwa da sakin jiki da kusanci yayi ba da yaron ba. Sannan yakan ware musu lokaci a kullum su fita su zaga gari, su je wuraren shaƙatawa da wurin wasannin yara domin ɗebe wa Aryan kewa, banda shagunan sayar da kayayyaki da yake kai shi Ya siyo masa duk abinda yake so. Wannan karon ma hakan ce ta faru a ƙasar New York. Duk inda ya dace ya kai Aryan ya kai shi. Sannan sun samu lokaci sosai wurin kasancewa da juna. Sun sha hotuna har sun gaji. Dama Khalil yakan tafi da 'yar ƙaramar kyamara saboda ɗaukar hotunan tarihi. Satin su 3 sannan suka fara haramar dawowa. Sai da suka je babban kantin sayar da kaya da ke cikin birnin. Khalil ya jibgo masa kayan sawa da takalma, don hatta school bag ɗin shi da converse da sauran kayan sawar shi duk a can ya siyo masa su. Bai yi wata tsaraba ba mai yawa ba, sai 'yan abubuwan da ba'a rasa ba ya sissiya. Daga nan suka nufi gida Najeriya. Abuja suka sauka. Dama tunda Khalil ya ce gobe za su dawo, Umma Barira ta shirya ta tafi Abuja, don haka can suka tarar da ita. Ɗaga Aryan tayi ta rungume suna dariya gaba ɗayan su. Yana sanye da dark blue ɗin jeans da t-shirt ta kamfanin Polo, sai jan takalmi shima na kamfanin Polo. Yanda yayi wannan shigar shima uban ita yayi sak, jeans da t-shirt duk irin na Aryan ɗin. Bayan sun dawo sai da suka je Gombe suka gaida Hajiya, sannan suka juya a ranar. Ranar Monday Aryan suka koma school, shi kuma Khalil ya koma office. Shikenan ya zama busy, kullum bashi da hutu. A ɓangaren Hanan ita ma ta shirya ta koma Abuja bayan hutu ya ƙare. Nan kuma aka je aka fara koyar da ɗalibai, babu kama hannun yaro. Duk sai ta zama busy ita ma saboda making ɗin script ɗin ɗalibai kaɗai ya ishe ta. Shi yasa yanzu bata da lokaci sosai. Shi kam Khalil, Aryan ne ya bi duk ya dame shi da maganar Mommy, gashi baya samun lokaci sosai, amma kullum yaron cikin maganar ta yake. Daga ƙarshe da ya gaji sai ya tura PA ɗinsa ya ce ya je ya binciko masa ko ma wacece wannan yarinyar da Aryan ke ta faman magana a kanta kullum. Cikin kwanaki 2 kacal Nura ya dawo ma Khalil da amsa. Lokacin Khalil ɗin ya dawo daga Bauchi yana ɗan hutawa a cikin falon sa. Ɗan russunawa Nura yayi sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, sunanta Sa'adatu Mustapha Mai Jama'a, mahaifinta haifaffen garin Daura ne, amma yanzu haka suna zaune a cikin garin Kano a unguwar Sabon Titi Mandawari." Ɗan murmushi Khalil yayi ya shafi sumar kanshi sannan ya ce, "Ashe ma 'yarmu ce, to ai ta kwana gidan sauƙi. Nura, kana iya tafiya, nagode, na barka lafiya yallaɓai." Daga haka ya juya ya fita. Murmushi Khalil ya sake yi a karo na biyu, yana jin daɗi har can cikin ƙasan ransa. Zai yi surprising ɗin Aryan, zai kawo masa Mommy har gida ya ijiye masa ita yayi ta kallon ta. Hakan ita kaɗai ce mafita. A cikin satin ya je har Gombe ya samu Hajiya da Abban London da maganar. Ai kuwa zo ka ga murna wurin iyayen nasa, musamman ma Hajiya da dama tafi kowa matsuwa da damuwar rashin auren nan nasa. Washe gari Abba da kanshi ba saƙo ba ya shirya ya tafi Kanon Dabo neman aure. Da farko shi mahaifin Hanan ma yayi zaton ko ɓatan kai aka yi, amma da Abba yayi masa bayani sai ya fahimta, ya gane ba ɓatan kai aka yi ba. Nan ya ce ya bada auren Hanan, ai ko da ace akwai wani to zai iya hana shi ya bawa Khalil, bare ma babu, shi ai Khalil nasa ne. A taƙaice dai Abba bai baro Kano ba sai da ranar auren Khalil, sannan Abbanta ya ce Khalil ɗin ya samu lokaci ya je su gana. 'Yan hidimar ƙasa kuwa ana can Abuja ana hidimtawa ƙasa yanda ya kamata. Kullum suna maƙale da Mujahid a waya. Dawowarta kuwa zuwansa 2. Kullum cikin maganar ta bari ya tura gidansu yake, amma ta murje idonta tace sam ita ba yanzu ba. Wata rana Alhamis suka yi waya da Abbanta, nan yake ce mata, "Uwar masu gida, ki daure ki samu ki zo cikin weekend ɗin nan domin ina da muhimmiyar magana da ke, sannan kuma za mu samu baƙuncin manyan mutane." "To Abba, insha Allah, gobe dama nake son dawowa." Tunani tayi a ranta bayan sun gama waya da Abba. To ko su waye manyan baƙin da za su yi kuma oho, ko menene dalilin da yasa Abba ya ce ta je gida oho.
Ko wacce muhimmiyar magana za su yi da ya ce mata za su yi, duk Allah masani. Amma gaba ɗaya hankalinta ya tafi gida, kawai so take ta ganta a cikin garin Kano. A ranar ta je ta yi 'yar siyayyar kayan marmari domin yin tsaraba, dama an yi masu albashi tun ranar Monday. Washe gari tun ƙarfe 7 ta fita, ta je ta yi signing, sannan ta tafi tasha ta hau mota. Cikin lokaci ƙanƙani mota ta cika fam, suka kama hanyar Kano. Har motar su ta isa Kano, tunani daban-daban bai daina kai kawo a cikin ranta ba. Duk ta kasa samun natsuwa, sai tafkawa da warwarewa take yi. Tana ta faman yi tana son gano dalilin wannan kiran gaggawar da Abba ke yi mata, wanda a bisa dukkan alamu akwai abin da ke faruwa ko kuma yake shirin faruwa. Ita dai har motar su ta shiga Kano, ta tara mai napep ta shiga zuwa gida. Zuciyarta bata daina yi mata waswasi ba. Allah Allah take yi ta ganta gida don ta ga abin da ke faruwa. Shi yasa jiki a sanyaye ta shiga gidan bayan ta sallami mai napep ɗin da ya sauke ta. Mama ce kaɗai tana kwaɓa fulawar da za ta yi ɗan wake a ƙofar kicin. A bisa dukkan alamu shima Yaya Shamsu baya nan. Ganin fuskar Mama a washe sannan kuma a sake, alamun babu matsalar komai, yasa ta ɗan ji sanyi-sanyi a cikin ranta. Kayanta ta shigar cikin ɗaki, sannan ta dawo wurin Mama suka fara gaisawa. Mutanen Abuja, kin sha hanya kuma kun fito da wuri. Eh wallahi Mama, tun wurin ƙarfe 7 fa muka fito, dan ni ko karyawa ma ban yi ba. To ai akwai ruwan zafi a flask, sai ki je ki haɗa shayi ki sha. To bari in sha a bisa lalura, amma shan shayi da rana ai sai a hankali. Daga haka ta tashi ta wuce falo, ta haɗo tea, ta ɗauko bread, ta sake dawowa wurin Mama. Sai la'asar sannan Abba ya dawo. Lokacin suna zaune da Mama da Yaya Shamsu suna hira. Wurin Abba ta je suka gaisa, sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan-kaɗan. Har za ta tashi Abba ya dakatar da ita. Uwar masu gida, sai kuma kika ji kira ko? Eh Abba, dama ni ma ina son in zo gidan in gan ku ai. To wani abokina ne kuma aminina ya nemi wata alfarma a wurina wadda ni kuma ba zan iya ƙin yi masa ita ba. Ya buƙaci in bashi aurenki, ni kuma ba zan iya hana shi ba. Jin abin da Abba ya ce ya sa ta zaro ido tare da jin firgici gami da gagarumar faɗuwar gaba. Bata san lokacin da ta ce, Abba, abokinka? Eh uwar masu gida, abokina, amma na san insha Allahu zaki same shi kamar yadda kike so. Zaki ji daɗin kasancewar shi mijinki. Matarsa ce ta mutu a lokacin haihuwa, ɗansu ɗaya kacal wanda ta mutu ta bari. Kamar wacce aka zare wa lakka a jikinta haka ta ji. Bata san lokacin da hawaye ya ziraro ta idanunta ba. Abba kuma shine da kansa ya gani ya ce yana so na. Shine Hanan, shi ya ganki a nan Abuja, a can yake da zama, minista ne shi. Shine ministan yaɗa labarai, matasa, raya al'adu da wasanni. Ya nemi da in bashi aurenki kuma na bashi. Nan da sati 3 za a ɗaura muku aure, sai ki je ki fara shirye-shiryen da duk ya kamata. Allah ya yi miki albarka. Bata iya cewa komai ba, ta tashi ta fita, idanuwanta cike da hawaye. Tausayin kanta da kuma Mujahid take yi. Yanzu me zata ce wa Mujahid? Da wace kalma zata doshe shi har ta yi masa bayani? Da wace kalma ya dace ta yi amfani wurin sanar da shi wannan baƙin labarin? Daga Mama har Yaya Shamsu babu wanda ta yi wa magana. Ta wuce ɗaki ta je ta kwanta ta soma shaƙar kuka. Duk tsawon shekarun da suka ɗauka tare da Mujahid bata taɓa jin son shi ba, sai yau da ta ji zata rasa shi. Wata zazzafar soyayyar shi take ji tana shigarta babu ƙaƙƙautawa. Ta jima tana kuka kafin Mama ta shigo ta zauna gefenta ta soma bata baki. Hanan, kiyi shiru, wannan kukan bai da wani amfani. Kiyi shiru, ki miƙa lamuranki ga Allah, ki nemi alkhairinsa da kuma albarka cikin aurenki. Kamar jira take ta sake fashewa da wani hargitsatsen kuka mai tsayawa a cikin rayuwa. Mama, abokin Abba ne fa wai. Wai abokin Abba. Mama, yanzu ni an yi min adalci kenan?
Idan aka aura min wannan mutumin, mutumin da ya haife ni, mutumin da ya fara ban kwana a duniya yana kusantar kabari. Ina ma laifin a bani zaɓi idan ina son shi a aura min idan.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.